بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu da muke magana yammacin Litinin ne, daren Litinin, yanzu daren Litinin ne, daren 26 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, subhanallah, tana shekara 1444. Saurara. Dubu hijira tana shekara 1444, wanda ya daidai da 16 ga watan April shekara ta 2023 meladiya. Sabal da baka, ban taɓa faɗar meladiya ba. Shekara ta 2023. Wannan shine kaset na 14 daga cikin jeriyan giyar kasusuwan karatun littafin 38 fa'ida 38 fa'ida fil ashril awakhir wa lailatul qadr na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid, Allah Maɗaukaki ya saka masa da alheri. Wannan littafi yana karantar da mu da tunatar da mu tare da faɗakar da mu a game da goman ƙarshe na watan Ramadan, watakan da kuma Lailatul Qadar, wanda malam ya tattara ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingantattu da maganganun malaman farko kamar yadda aka rawaito. Malam yana mana sharhin su, yana fassara mana su yana da sharhi da tare da ƙarin bayani. Allah Maɗaukakin sarki ya saka mishi da alheri. Wannan yana daga cikin darussa karatuka na makarantar Darus Sunna a Salafiya da kuma cikin darussa na watan azumi na azumi na watan Ramadan, wannan da ke da alaƙa da ita ibadar azumi ɗin ko wata ɗan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Muƙarrar ne an riga an ƙarar da shi, da haka silsila ce za ta tiga tana kasancewa a makaranta ɗin, yana cikin syllabus da curriculum na makarantar. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Malam yana mana watakan menene ya tattara fa'ida 38, tun daga fa'ida ta 1 har zuwa fa'ida ta 15. To malam duk ya kawo su ne a dirasar da newa littafin game da watakan goman ƙarshe. To sai kuma tun daga ta 16 har zuwa ga wannan, shi kuma ya yi mai watakan keɓantanci wanda ya keɓanci Lailatul Qadr ne na musamman. Ina fatan mun fahimta. So da haka ina fatan a yau insha Allahu za mu karanta waɗannan fa'ida ɗin guda watakan zuwa 15 ɗin. Ya karkare zuwa me da aka kama yadda nonon kasa ɗin littafin ba zai gamu ba, A wannan shekara duk fijan da za mu in ma an gama za a ɗauko wani ne, so gwara me gwara ba a hankali a yi karatu wanda za a fahimta. Amma an ba haka ba, na rantsa da Allah duk wani wannan menene Allah da wahala in ba zan iya sauke wani littafi a wannan ba, amma ne wannan karatun ni asara ne, in ma na fara ma ba zan iya ba, automatically watakan is program ba zan iya karatu ba ne kawai na dinga fasara na wuce a waje na khitmamin ilimin ne. Allah ka samu dace. To da haka mun yi kasusuwa 13, wannan na 14. A haƙuri za mu kasa biyu yau, za mu karkare 14, 15, shikenan wannan karatun littafin za mu aje shi. Shi wancan game da sallar laduban idi, to shi za mu ɗauko. Mun yi kasusuwa biyar, so insha Allah mai amfani wannan ina ganin insha Allah a cikin kasusuwa 10 kasa littafin zai gamu zan wannan insha Allah. Ko mun gane ko? Wanda kaga gobe, jibi, gata, Litinin, Talata, Laraba, to kuma dama ranar nake me ranar Laraba insha Allah ke saran zamu wannan. To amma bisa larura ka za mu wannan dai mu kasa da 10 insha Allah za mu san yadda za mu yi wannan ɗan abin insha Allah zuwa dai wannan menene insha Allah. Allah madaukakin sarki ka samu dace. To da haka dan muka karkare shi kenan za mu je mu ajiye su a akas ɗin mu shikenan. Wata shekaran Allah ya kai mu dogon rai sai mu ɗora daga kasa ɗin, sai zama magana ne ga Lailatul Qadar insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka.
Amin.
Malam yana watakan muna ƙarƙashin fa'ida ta 13, wanda malam game da magana akan kabarbari da watakan mutum zai yi, muka shiga ta watakan ta 14, muka shiga mun tsaya ta 15 ne, mun tsaya a fa'ida ta 15. A to no, afwan, ba littafin na wannan ba na ɗauko. Ai tunda kuka je na ce kabarbari, ka san ba wancan littafin na je na wannan na game da ladabin idi, saboda ai ka menene ana magana goma ƙarshe na magana kabarbari. Afwan, littafin daban na je na buɗe. Mun tsaya a fa'ida ta goma sha nawa, 13 haka, yana na ta 13 mai muka tsaya. Haka da na buɗe abin sai wannan sai da na duba da na'am, da haka mun tsaya fa'ida ta goma sha watakan uku, inda malam ya fara mana bayani watakan yana mana magana game da dangin ayyukan alherin da me da za mu aikata, wanda malam ya kawo mutum yawaita addu'a a waɗannan goman kwanaki, musamman na neman watakan wannan daga wuta. Daga wuta, wannan ‘yantarwa daga me, daga wuta. To malam ya kawo mana hadisi, kuma mun karanta hadisin mun ji insha Allahu, kuma mun tsaya amma fa'ida ta 13, amma dai za mu tashi akan ita fa'ida ta me, ta 13 insha Allah. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Malam ya ce fa'ida ta 13, gaba ta 13 kenan, Yustahabbu lil muslimi an yakhtima Ramadana bil ikthari fi hadhihi al ashri min al istighfar. Yustahabbu, an so, lil muslimi, ga musulmi, inda yana amsa kiran, to an so gare shi mustahabbanci yami an yakhtima Ramadan, ya cike da Ramadan, bil ikthari, da watakan yawaitawa, fi hadhihi al-ashr, a waɗannan goman ƙarshen, min al-istighfar, na daga watakan neman gafara Ubangiji. Malam ya ce shi istighfari fa huwa du'a'un bil maghfira, shi addu'a ne na neman gafarar zunubi. Wa huwa du'a'u sa'im, kuma addu'a mai azumi, mustajabun, abar watakan karɓa menene karɓaɓɓiya ce. Mun karanta hadisi a baya, an gane ko? An tuna ko? Shine a fa'ida ta ƙarshe malam ya ce addu'a mai azumi karɓaɓɓiya ce hala siyamihi, a halin da yake azumi, lokacin da akwai azumi a bakin shi kafin a sha ruwa, addu'ar da ya mai karɓaɓɓiya ce. Wa inda fitrihi, kuma yayin buɗe bakinsa, addu'a da me karɓaɓɓiya ce. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa me du'a'ul me la yurad, thalathatu da'awat la yurad wa laysa bainaha wa bain Allah hijabun. Addu'a guda uku ba su da me, ba a mayar da su, kuma ba su da me, ba su da shamaki, hijabi, da sun yi za wannan Allah zai za ta wuce express kenan. Na farko me? Du'a'ul mazlum, addu'ar wanda aka zalunta, ala zalim, akan me? Akan azzalimi. Wallahi Allah ban zauna da nan ba da tunanin wala zan ja hadisi na, wala ban zauna ba da shi, amma ina faɗin shi ya me ya hango min menene wani abu sai ya afko. Wallahi ban zauna da tunanin menene ba zan ja wannan hadisin, amma Allah ya sani. Sai kawai menene, kawai me ni ka ban wannan a hadisin ma menene babu batun istijaba ne kawai yasa naka hadisin. Hujjar da zan a game da addu'a indal fitr, addu'a indal fitr yana ɗaya hadisin ne ba, amma Allah ya mi ya wannan ɗina da wannan. To kuma me zan faɗa tun da menene gaskiya ce? Addu'ar ne me wanda aka zalunta game ga azzalimi. Idan aka zalunce ka, kai addu'a akan wanda ya zalunce ka, to addu'a ka me yankan wuka ga jini na wuce express. Ina ƙara faɗi, amma akwai abin da fi express, to samata emergency kenan, intensive care unit sunanta kenan, emergency, duk dai wani wannan. Allah a wata wani riwaya ya ce Allah zai ce bi izzati wa jalali, Allah sai ya rantsuwa bi izzati, da buwayata, wa jalali, da girma na, la unsuraka, zan baka nasara, walau ba'da hinin, ko ba yanzu ba ne. Addu'ar me? Addu'a azzalimi ne idan me ga wanda ya zalunce shi. Yanzu ku talaka, dan girman Allah, ku zalunta ku akwai, dan girman Allah talaka ku amsa kanku. Tambayar shine, kun ce wasu azzalimai ne, kuma menene daga zaluncin sun baku, kuma kun ce su ci gaba da zaluncin. Dan girman Allah wannan abin ni na buƙatar fassara. Ka ce wani azzalimi ne, kuma menene ya ɗauko daga abin da ka ce mai ya sata ya zalunci, ya ɗauko ya baka, kuma ka amshe, kuma me ka ce ci gaba, ya ci gaba da zaluncin? A ko kuma daman ƙarya kake, ba me ba a zalimin ba ne, ba zaluncin ba ne, ko kuma da ya baka ka amshe daman dan bai baka ba ne. To dan ni dai ku dai amsa kanku talaka dai tukunna dai, wannan menene ku wa kanku fatawa, ku ne mufti.
Na ma ga wani talakan da zai zo ya ƙara cami ana zaluntar su. Azzalumai suna me? Suna mulki. To suwa suka zaɓi azzaluma? In azzalumai ne. Amma dai muna fata insha Allah gwamnatin ta yi kyau. Amma dai muna fata abinda muka sani ka Allah ya sa me, Allah ya bar abin kawai kuskure ne kawai, matsala ne kawai dai ba mu sani ba kawai, yawwa kawai wa ma utitu min ilmi illa qalila. Amma kai gwamnatin da me da aka ce an sanar, aka miƙe, aka shewa, aka ihu, aka me, aka cike da me, da waƙa ta kafare. Da wannan ai sai addu'a kawai. Allah ya ji kanmu. Allahu akbar. Gwamnati ta wannan an ji ana hauka da me da wannan. An ji an kama akuya ana cin zalunta. Haba. Kuma wai musulunci. Allahu akbar. Musulunci jihadi. Malamai an iya jan aya, yana da kyau a nemo abinci. Abu mai kyau ne. An iya jan aya da hadisai a murguɗa su. Allah ka tsare mana imaninmu. Ka gani ba abin da ya sha min ka zan dinga faɗi wannan maganganun, ba abin da wannan menene duka, ba wanda zai ce dawo da kuɗin da aka baka, babu. Kuma babu me, ina faɗin su ba na tsoron a tauye min wasu kuɗi, saboda me? Saboda ban miƙa na karɓa ba, kuma menene ba na buƙatar su, in dai wannan ko nawa ne. Da haka menene? Amma in kun isa ku magana irin tawa, wani yayi in me, in ba an ɗaga mai tuta ba, wani in ya isa ya zo ya fitsari banza ne menene, da haka menene ka sani talauci ma, shi ma menene, talauci ma yana da iza. Kun san talauci ma, in talauci ya talauci har kafa gwamnati kake yi ko? Talauci ya kai ba kai ka kafa gwamnati. Ko an gane ko? Ta Allah mana tsari da talauci. Talauci matsala ne. Allah ya mana tsari da shi. Allah ya sa yana can muna can. Dukiya kuma Allah ya sa mu neman aljanna da ita. Allah ya cire mana kwaɗayi, tumasanci da kuma me da girman kai. Allah ya kyauta. To addu'ar me? Addu'ar azzalimi. To kuma sun ce wai akwai wani wanda menene wai ya ce Allah bai amsa addu'a talaka. Tab. To yau zan wannan ɗinta. In dai wannan irin talaka ne, na rantse da girman Allah, Allah ba zai ji amsa addu'a ba. Wannan halin talaka hali na me, na munafunci. To wannan dai menene, ka ce mutum azzalimi ne. Kuma me ya baka ka amshe daga zaluncin, kuma ka ce ci gaba. To menene wai ka ce menene Allah ka mana maganin azzalimi? To ai kai ne azzalimin number 1 kenan. Da haka menene idan mutane biyu azzalimai ne, ko an gane? To sai Allah ya bar me, sai bar wanda ya fi ƙarfi. Amma idan wane nagari ne, wane na banza ne, to shine sai Allah yake shigowa. Amma in duk ku ‘yan iska ne ko, to shikenan wanda ya fi ƙarfi da dabara da murɗiya da waye shikenan. Ko an gane? Kai yanzu don girman Allah ku ba za ku gane karatun ba. Yanzu a mafarki idan an ce maka PDP, barin wannan PDP yanzu kai a mafarki ma PDP wai mulki zai kubuce daga hannunta. A mafarkin mutum menene? Saboda watakan PDP ce za ta yi murɗiyar da me ko a lahira menene ko a duniya yan iska ko ya san wannan magudi ne.
Watakan menene su ba sa bari a wani dogon turanci wani aje inconclusive wane ne, duk wannan ma iskanci ne, kware a iskanci ba. Su kawai me kawai za a murɗe ne waje ba a yi zaɓe ba, za a saɗar menene kaza menene, za a hana wannan menene, wane ya ci za a murɗe a ba wane wane ne duka. PDP sai da aka yi taron dangi, kowane shege sai da ya fita daga PDP. Ka ce ni na faɗi sun quote me right, na ce kowane shege ka gaya mun 2015 wa ya rage a PDP in banda shugaban ƙasa, wa ya rage? Ko me bakin ɓamo bai ciki, ko me bakin ɓamo bai PDP, duk sai da suka fice kaf, duk wani shege, duk wani mafiyas, duk wani duka sai da suka fice. Sai da aka juya mata baya, sannan menene sai da aka yi maja, aka yi taron dangi duka, ACN ne, NNPP ne, CPC, duk sai da suka haɗe aka menene wacce ɗe aka yi taron dangi da ƙyar menene da alƙunutu da azumi da menene, sannan menene Allahumma alaika bi PDP, Allahumma damirhum. An gane ko? Yawa ba da wani nake ba, duk an yi ne jarida ce ta motsa, ina narrating abin da ya faru ne. Sannan menene sai Allah me Allah menene me gaskiya, me gaskiya wannan menene yawa tsintsiya ashara ashara azzalimi ashara menene yawa aka daga menene kamar da kuke cewa aka daga menene taliya, nawa ake sayan taliya lokacin aka yi kuka Boko Haram aka ce wata 6 za a gama muku da su yadda kuke faɗi. Menene man fetur 87 nawa yanzu kuke siya duka? Don haka menene sai ku ba kanku amsa, waiwa aka share waɗanda ɓarayin da kuke cewa ɓarayi ne, waɗanda kuke ce musu ɓarayi su aka share ko kuma ku aka share? Wannan menene sai ku amsa kanku talakawa. Ana yi mana jin daɗi. Da haka ku amsa kanku. Za mu ga waye a zalamai a Najeriya, talaka ne ko kuma me, ko kuma wasu ne. Yanzu kuma an zo ana tsinuwa. Allahu akbar. Na ji daɗi ne, na ji daɗi da wannan gwamnatin ta yi mulki. Don waɗannan mutanen da ba su mulki ba, to da me, da an ce waliyai ne, da zuwa za a yi kabarinsu ana me, ana ɗibo ƙasa ɗin, ana me, ana tabarruki da ita. Ai waliyan Allah ne, masu gaskiya ne, masu amana ne. Ta amma Allah tunda hakimin ne me Allah aka yi takwas a jere. Kata nan ko ma menene ku kuka sani, ku za ku ba kanku amsa. Masu gaskiya ne ku kuka sani, ba su da gaskiya oho yawa. Wancan gwamnatin kafarai ne, wannan ce ta musulunci dai duk kuka sani. Ina ganin babu wani wanda yake buƙata a mai fashin baki, kowa ya sani. Zaben su jihadi ne ko shikenan, yana Allahu akbar, an yi jihadi, jihadul akbar ko. Allahu akbar. Abin da ya sha min kawai wala ni wani menene duka babu, kuma mu ba wani fati da muke wannan duka duk ɗaya suke kaf. To a shahid magana da nake son na wannan yanzu menene, wai yanzu ka kalli menene, to ji point ɗin da nake son na fitar, azzalimi da azzalimi idan suka me, Allah yana barin me wanda ya fi ƙarfi me. Yanzu wai kai PDP ake wasan kura da ita, PDP shine cikon magana da nake, wai PDP ce yanzu ake me, ake wasan kura da ita. Allah akbar. Da haka menene mu abin da muke cewa ana yi muna jin daɗi, zalunci ke yaƙan me zalunci. Su ma ana nan menene, ana nan wata za ta taso, su ma zaluncin da suka yi haka duka dama ai demokaradiyya ce duka, daci ce dama ai duka, daman danna ce da murɗiya da wace ce duka, daman su ne rukunan demokaradiyya, ha'inci, yaudara, ƙari.
Da haka idan wai kuna jiran wani wanda zai fito wanda bai yaudare ku ba, to ku kanku ma yaudararru ne, kuna yaudarar kanku. Da haka menene haka suke, wa kazalika yaf'aluna, su ne ginshiƙan. Allah ka kyauta. To da haka addu'ar me azzalimi, shi kuma wancan da kuke cewa wai ya ce wannan in dai wannan talaka ne wannan me to menene har in wannan menene Allah ba zai ansu addu'a domin kuma azzalimai ne. Ya faɗi bai faɗi ba can ku kuka sani, oho tsakaninku ne yawa. Allah ka samu dace. To addu'ar azzalimi wanda aka zalunta ga azzalimi, wanda aka zalunta na gaskiya da kuma mai azzalimi na gaske. Saboda yanzu me in dai ka raba, to yanzu yanzu nan za a maka tsarki, za a maka wankan tsarki da waye duka. Eh, za a ce kai adali ne mai wannan ne duka. In kuma baka ba su ba to za a ce kai yawa azzalimi ne waye waye, duk sharrin duniya sai an ba an dora maka. Dama tunda me demokuraɗiyya ne. Allah ka samu dace. Addu'ar azzalimi wanda aka zalunta ga azzalimi, wa da'awatu musafir, da kuma addu'ar matafi alhalin tafiya, wa du'aul walid ala walid, da addu'ar iyaye ala waladaihi, da akan 'ya'yansu. Wannan addu'ar me kai tsaye kawai take express. Da akwai wani hadisi daban menene, wasa'imu lahu da'watun mustajaba. An gane mai azumi yana me au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mai azumi yana da addu'a karɓaɓɓiya lokacin me addu'a us-sa'im inda al-fitr la yurad. Wannan addu'ar ba a me da mai azumi zai yayin buɗe baki menene hadisin dai bi ma'ana nake wannan din shi. Da haka yasa na ce au kama qala sallallahu alaihi wasallam, addu'ar mai azumi lokacin buɗe baki, addu'ar mai ba a mai da ita, karɓaɓɓiya ce. To Allah ka karɓi ibadunmu, karɓi addu'o'inmu, ka biya mana buƙatunmu na alheri. Malam ya ce wal istighfaru, kuma neman gafara, khitamul a'malis salihah. Kaga zan faɗi wannan magana kuma in je in kwanta na lafiya lau, ba wani tunani da nake yi wani ne shikenan za a tauye min wannan, ba za a aiko min da wannan ɗin ba. Babu ruwana. Ina faɗa abin da kawai ne imani ne da shi, babu wannan menene. Abin da bai na ga ba daidai ba zan faɗi, ba wanda me ba na tsoron komai. Amma matsalar menene matsalar ka je ka kwanta arzikinka yana ƙarƙashin wani, kuma wai ɗan demokaradiyya ma. To addinin ka ma ya koma me addinin demokaradiyya. Su za su yi maka determining me za ka wannan, ya za ka bauta Allah. Allah ka shirya da mu. Malamai kuna batar da kanku wallahi. Allah ya kiyaye. Malam ya ce istighfari neman gafarar Ubangiji. Wallahi talauci ba dalili ba ne akan wannan, kuma wallahi ba ma fa talauci ba ne, kawai an je an sa rayuwa ce wata wannan menene matsala, kawai kwaɗayi da mai da tumasanci da menene da zaman banza kawai, ba mutum bai wannan menene. Kuma mutum ya ƙiyami ya samu ƙana'a, ya kame, ya samu wadata zuci da abin da Allah ya wadata shi da shi. Sai ce da kai Umar rigar shi kaza, shi kuma me rigunansa bai ma san adadi ba, kuma matsala ma ina ya samu waɗannan riguna. Istighfari neman gafara Ubangiji, malam ya ce khitamul a'malis salihah, wata kan su ne abin da ake cika kyawawan ayyuka da su. An gane ciko ne na kyawawan ayyuka, na kyawawan ayyuka. Malam ya ce fatuktamu bihi sala, da watakan istighfari ne ake cika azumi, sallah da shi, wal hajju da aikin hajji, wa qiyamul layli da sallar dare, wa tukhtamu bihi al majalis, da istighfari ne ake cike Watakan majalisosi na karantawa na ilimi da wannan da shi. Fakadhalika, malam ya ce haka ne yambagi ya dace an yakhtimal muslim, musulmi ya cika siyama ramadana, azumin watan Ramadan, bil istighfar, ta watakan neman gafara Ubangiji. Walidha, da haka ne kataba Umar bin Abdul Aziz. To ga masu gaskiya nan na gaskiya din, ba masu gaskiya na wannan ba, na me na coge, na kawai waɗanda ana lallabawa kawai dai a yi ciko. Duk wanda ka ji ana ta kaza kaza kawai ciko ne, bai kai ba. Umar dan Abdul Aziz rahimahullah, Allah ya gafarta mishi, ilal amsar, zuwa ga watakan birane, ya amuruhum, ya rubuta yana umartar su, bi khatmi ramadana, su cike Ramadan, bil istighfari, da watakan ga neman gafara Ubangiji, wa sadaqatil fitri, da watakan zakar kono, zakar fiddakai ko sadakar fiddakai. Fa inna sadaqatal fitri, malam ya ce domin zakar a sadakar fiddakai, tuhuratul lis-sa'im, tsarki ce ga mai azumi, minal lagwi, na daga yasasshen zance, warrafas, da abubuwa na kwarkwasa na batsa da ba su dace ba, wal istighfar, da kuma neman gafara, yuraqiqu min taraqqa takharraqa min as-siyami bil lagwi war rafas. Watakan shi neman gafara yana watakan gusar watakan abin da ya afku na daga azumi, ya afku a azumi na game da watakan yasasshen magana, zance da kuma abubuwa waɗanda ba su dace ba na batsa. Malam ya aje lamba ya ce yanzu duba Lata'iful Ma'arif na Ibn Rajab kenan, safha shafi na 214, zaka samu watakan wannan bayanin. Allah madaukakin sarki ya dace. So subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.